Mutane masu hankali mutane ne masu abin ban mamaki. Sau da yawa suka same su, ɗabi'unsu ko kuma halayensu sun bambanta da saura. Abubuwansu, yadda suke tafiyar da al'amuransu ba ɗaya ba ne da yadda sauran al'umma ke tafiyar da al'amuranta. Sai ku ga cewa sau da yawa duk abin da za su yi sai sun tsaya sun yi tunani, wannan abu shin ya dace in yi shi ne ko a'a. Wannan ne yasa a yau cikin wannan bidiyo za mu ga ababe biyar waɗanda mutane masu hankali ba sa yin su. Duk waɗannan abubuwa guda biyar, wanda ya kasance yana da hankali ya kasance bai waɗannan ababe. Idan ka san da cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyar da kake aikatawa, kada ka ga laifin kanka. Abin da ya kamata kai shine ka iya gyara wannan abin, ka daina shi, domin kai ma ka shiga cikin jerin mutane masu hankali. Kafin mu yi nisa, waɗanda ba su danna subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna subscribe akan wannan tashar da kuma ƙararrawa. A duk lokacin da na saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Domin kuma ku iya saka min akan wannan aikin da nake mai wahala, ku danna like a kasan wannan bidiyo, sakan guda ne kawai zai ɗauke ku. Abu na farko da mutane masu hankali ba sa yi shine yin magana bayan mutane. Wanda wannan ne ke faruwa yanzu, sai ka ga yanzu mutum an fi da son a tsaya a yi magana bayansa maimakon a zo a yi magana a gabansa. Ban ma san ma me yasa ake wannan ba. Sai ka ga cewa yanzu yanzu kuka gama fira da mutum, ya tashi ya tafi, yana tashi yana tafiya, sai ku ga cewa an fara firar shi, an fara ambaton shi a bayan shi. Alhalin lokacin da yake nan ba a maganar shi, sai bayan ya tafi ne ake maganar shi, wanda wannan ke nuna cewa ana jin tsoron sa ne ko kuma wani abu na daban. Wannan ma tsoro ne, tsoro ne ke hana wai kai magana gaban mutum, ka bari sai bayan shi ne sannan wai za ka yi maganar sa. Sannan wani abu da ya kamata ku sani shine a duk lokacin da kake magana bayan mutum, to kai kana ɓata lokacin ka ne, domin wannan lokacin da za ka ɗauka kai magana bayan sa, wani ma sai ga cewa ya iya ɗaukan minti 30, awa guda suna zaune suna fira suna ambaton mutane. Sai ka ga cewa daga ƙarshe ba abin da suka amfana da shi. Tsawon awa guda ka tsaya kana tafirar mutum, kai da me ka ƙaru kenan? Wani ci gaba ka samu a cikin rayuwarka? Shi yana cin watakila baka ma san ma aikin da yake ba lokacin da kake ambatonsa, amma kai ne yanzu gashi kana nan kana ta ambatonsa, a'a wani jiya yayi abu kaza, jiya ai na gan shi bayan abu kaza da dai sauransu dai. Da ka tsaya kana ambaton mutum a bayansa akan cewa ga abin da yi, ƙara ka zo a gabansa, ko kuma ka bari lokacin da zai zo a cikin watan jama'ar, in so sai ka fara ambatonsa. Kana jin cewa kamar za ka fara ambaton wani mutum, ka tsaya ka duba shin wannan mutum yana nan ne ko a'a. Idan ka ga cewa yana nan, to kai magana tun lokacin da yake nan, amma ka ga cewa babu shi, to ma kada ma kai maganarsa a bayansa. Kuma lokacin da kake ambaton mutum a bayansa, yadda ka san naman sa ne kake ci. Idan za ka yi magana ne bayan mutum ta cewa ya samu wani abu na a zo a gani, me zai sa kai ba za ka yi aiki ba kai ma ka samu wannan abin, maimakon ka tsaya kana magana akan cewa shi ya samu, shi ya samu, to kai me ka samu? Bayan ka gama ambato, to kai me ka karu da shi? Ba abin da ka karu da shi illa lokacin ka da ka bata. Alhali kuma mun san da cewa lokaci abu ne wanda duk lokacin da ka ɓannata, duk lokacin da ka bari ya tafi ya barka, ba za ka iya kamo shi ba, ya tafi a banza kenan. Mutane masu hankali ba sa yin magana bayan mutane. Abu na biyu da mutane masu hankali ba sa yi shine yin rayuwa cikin baya. Da dama daga cikinmu muna da wasu ababe waɗanda suka faru a baya waɗanda gaskiya ba za mu iya mantawa da su ba. Duk abubuwan da suka faru a cikin rayuwarmu saura tabbas za mu iya mantawa da su, amma akwai ɗaiɗaiku daga cikinsu waɗanda su ba za mu taɓa iya mantawa da su ba. Misali, wata rabuwa ce a cikin soyayya, ko kuma rashin wani makusanci ne, ko dai wani abu na daban, misali asara cikin kasuwanci da dai sauransu. Da duk abin da ya faru a baya na muni, sai ka ga cewa mutane da dama na saka wannan tunani a cikin kansu iya tsawon rayuwarsu. Lokacin da ka damu kanka, ka tsaya kana ta tunani akan abin da ya wuce na baya, me za ka iya canzawa kenan? Abu ya riga ya faru, bayan ma ya faru ya wuce. Kai idan ka tsaya kana tunani akan wannan abin, ba za ka taɓa iya canza shi ba. Ko da ma kana tunani akan cewa ga yadda ya kamata a ce an yi abin, da a ce ba haka ba, da hakan ba ta faru ba. Ko da ka yi duk wannan, ina gaya ma ba abin da zai canza. Me yasa ba abin da zai canza? Domin wannan abin ya riga ya wuce. Abin da za a iya canzawa shine abin da zai zo nan gaba, ba abin da ya wuce a baya ba. Matukar abu ya riga ya faru, shikenan, ba za a iya masa komai ba. Ba za ka iya canza abin da ya wuce ba, amma za ka iya canza abin da zai faruwa nan gaba. To kuma ta yaya za ka iya canza abin da zai faru nan gaba idan ya kasance kai yanzu baka komai don ganin cewa ka canza abin da zai faru nan gaba, kana ta tunani akan abin da ya wuce ne na baya? Kenan kaga shi ma abin da zai zo ya faru nan gaba, shi ma za ka yi ta tunani akan shi ne cewa da a ce ka tsaya ka yi tunani akan yadda ya kamata ya kasance, da duk hakan bata faru ba. Idan wani abu a cikin rayuwarka ya faru na muni, abu guda biyu ne kamata kai. Abu na farko shine ka ɗau darasi daga wannan abin.
Tabbas za ka ga cewa akwai wani kyakkyawan darasi ko mummunan darasi da wannan abin zai koya ma. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari don ganin cewa baka sake maimaita shi ba, ko kuma don ganin cewa wannan abin bai ƙara maimaituwa ba a cikin rayuwarka. Waɗannan ababe guda biyu su ne kawai ya kamata ka yi. Kana wannan, duk sauran abubuwa mai dasu a gefe duk ba su da amfani. Ka ɗau darasi sannan kuma ka ce ba za ka sake maimaita wannan abin ba, su ne ababen da ya kamata a ce ka yi akan abubuwan da suka wuce. In so daga wannan lokaci sai ka mai da hankali kan rayuwarka ta gaba, ba wai ta baya ba. Rayuwar baya ana tuna ta ne don a ɗau darasi, ba wai don a ki ci gaba ba. Amma yanzu sai ka ga mutane da dama rayuwarsu ta baya ta hana musu ci gaba. A lokacin da mutane suke tunani akan abin da zai zo nan gaba, su suna ta tunani ne akan abin da ya wuce can baya. Mutane masu hankali sun san da cewa abin da ya wuce a baya ba sa da iko akan shi, ba za su iya canza komai ba daga abin da ya wuce. Don haka abin da suke duba shine rayuwarsu ta yanzu da kuma rayuwarsu ta nan gaba. Wannan abin ne suke ba muhimmanci sosai, ba wai rayuwarsu ta baya ba. Abu na uku da mutane masu hankali ba sa yi shine yin abubuwa don birge mutane. Da dama daga cikin mutane yanzu wannan ne suke, sai kaga mutum ya fito ya yi wani abu ba don komai ba sai don ya iya birge mutane. Me yasa yake yi don ya birge mutane? Don kawai ya iya samun ƙaramin abu wajen su, wanda wannan abin shine ra'ayinsu na cewa a kai yayi. A duk lokacin da ya yi wani abu ya ga cewa mutane sun zo sun yaba suna cewa yayi, to shi burinsa ya cika kenan. Watan maganar ce kawai yake buƙata ta cewa yayi, a zo a faranta masa rai, a zo ana yaba shi cewa abin da kai gaskiya yayi, mun ji daɗin wannan, wannan abu ne kawai yake buƙata. Bayan wannan baya buƙatar wani abu kuma daga gare su. Duk abin da za ka yi don wai ka iya birge mutane, ba za su iya saka ma da komai ba illa da ra'ayinsu na cewa yayi. Kuma me ke faruwa lokacin da kai wani abu don ka birge mutane sai gashi baka zo ka birge su ba? Abin da ke faruwa wannan lokaci shine kai zaka ji ciwo a cikin ranka. Me yasa ka yi abu don ka birge mutane gashi kuma ba su zo sun yaba ba? Abin zai saka ma ciwo a cikin zuciyarka, wanda wannan ma shine daidai a gare ka. Amma da zaran ka yi abu sannan kuma suka zo suka yaba, sai ka ga cewa burin ka ya cika. Wai tsaya, kana ma abubuwa ne don kawai mutane su zo su baka ra'ayinsu kawai su ce gaskiya wannan yayi. Idan kana haka ne gaskiya kai shashasha ne. Akan ra'ayin mutane kawai na cewa yayi kawai sai ka zo ka yi wani babban sadaukarwa, ka zo ka yi wani babban abu don kawai su zo su yaba kawai, shikenan. Akan wannan ba za su baka kuɗi ba, ba za su kai ka a cikin gidajensu ba, ba za su baka abinci ba. Ra'ayinsu kawai na cewa yayi, akan shi ne kake waɗannan manyan abubuwa. Ka sake tunani. Yadda ake nasara cikin abubuwa shine ka yi abubuwanka ba don wai ka birge kowa ba. Idan mutum ya zo ya yaba, kansa ya yawa, idan kuma bai yaba ba, kansa ya yawa. Kaga ba za ka samu ciwo ba kai. Mutane masu hankali sun gane wannan, sun gane cewa ra'ayin mutane bai da wani amfani. Mutane ma za su iya zuwa su yi ma ƙarya cewa abu yayi alhali bai yi ba, kuma za su iya cewa abu bai yi ba alhali yayi. Mutane masu hankali sun san da cewa ra'ayin mutane akan wannan bai da wani tasiri akan su, don haka suna abubuwan su ne ba wai don su birge mutane ba. Abu na huɗu da mutane masu hankali ba sa yi shine ɗaukan mataki a cikin ɓacin rai. Ina gaya muku wannan ya taɓa faruwa da ni sosai ma a cikin rayuwata. Yanzu sai ka ga idan wani abin ɓacin rai ya same ka, an zo an fusata ka, ko kuma wani abin muni ya faru, sai gashi wata ranar kana cikin ɓacin rai sosai ba kaɗan ba. Sai ka ga cewa duk wani mataki ko kuma duk wata magana da zaka faɗa, daga baya zaka same ta cewa mummuna ce. Daga baya zaka yi nadamar akan da a ce ban yi ba, me yasa ma ne wannan abu, alhali kuma kana cikin matakin fushi ne. Abin da ya kamata ku sani shine lokacin da mutum ya fusata, lokacin da mutum yake cikin ɓacin rai, to kyakkyawan abu da mummunan abu ganin yake duk wanda ya a cikin su daidai ne. Baya iya bambance tsakanin mummuna da kyakkyawa, baya iya bambance tsakanin fari da baki. Yana ba kanshi gaskiya ne akan duk abin da yayi daidai ne, ya kamata a ce yayi wannan abin saboda yana cikin fushi, saboda yana cikin ɓacin rai. Amma mai daga baya lokacin da hayyacinsa ya dawo, sai ya ga cewa wannan abin da a ce bai yi shi ba, sai ya ga cewa abin da ya yi bai kyauta ba. Wanda wannan kuma a wannan lokaci nadama ba ta da wani amfani. Bayan ka aikata wani abu, abin ya riga ya faru, ko da ka yi nadama ba za ta canza komai ba, tunda wannan abin ya riga ya abku. Yanzu ni abin da nake idan na shiga cikin ɓacin rai, ba na ɗaukan mataki ko ɗai, ba na magana. Ko da a cikin soyayya ne, a cikin ma kowane abu ne na rayuwa, idan dai kana cikin ɓacin rai ne, To kai shiru da bakinka, kada ka aikata wani abu, ka kasance a wannan lokaci kamar ka mutu ne, kada ka yi komai. Lokacin da hayyacinka zai dawo, lokacin da rayuwarka za ta fara kenan. Ni daga lokacin da na kafa wannan dokar sai na ga cewa rayuwata ta canza ba kaɗan ba. Na rage yawan nadama akan matakin da na ɗauka wanda yake mummuna ne, ko kuma akan wasu kalamai na muni da nake faɗa lokacin da nake cikin ɓacin rai. Ya kamata ku gwada wannan. Idan kana cikin ɓacin rai, ka kasance ba magana, ba ɗaukan mataki. Waɗannan ababe guda biyu ka gwada yin su lokacin da kake cikin ɓacin rai. Mutane masu hankali sun gane wannan. Abu na biyar da mutane masu hankali ba sa yi shine yin alkawari cikin farin ciki. Na sani mutane da dama irin wannan na faruwa da su. Misali, ka samu wata jarabawa ko kuma dai ka samu wani abu na farin ciki, ka yi aure ne, ka samu ɗa ne, sai ka ga kana taimaka mutane alƙawari akan abubuwan da ma ba za ka iya samu su ba, ko kuma kana taimaka mutane alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba, cewa kai na baka motata, kai na baka gidana, kai na baka miliyon kaza. Daga baya lokacin da wannan farin cikin ya tafi, sai ka sa kana tunanin, washin ni ne ma nema wani alƙawarin mota jiya, ni ne nema wani alƙawarin gidana, ni ne nema wani alƙawarin miliyoka. Abin ya baka mamaki sosai, ta ya kai haka? Wannan lokaci baka cikin hayyacinka ne. A duk lokacin da wai bacin rai ko kuma farin ciki ya same ka, ya kamata ka san da cewa hankalinka baya a tare da kai 100%. Lokacin da kake cikin bacin rai, wannan lokaci hayyacinka raguwa ne yake, kenan baka cikin hayyacinka na daidai. Lokacin da kuma kake cikin farin ciki, to hayyacinka daɗuwa ne yake. Wannan lokaci baka cikin hayyacinka na daidai, yana sama ne sosai. Idan bacin rai ne, yana ƙasa sosai, idan kuma farin ciki ne, yana sama sosai. Kenan kaga cikin waɗannan lokuta, duk matakin da zaka ɗauka, duk maganar da zaka yi, duk alƙawarin da zaka yi, sai kaga cewa daga baya ka yi nadama a kansa. Lokaci mafi kyau don yin alƙawari ko kuma don yin wata magana shine da ya kasance hayyacinka yana daidai. Amma idan yana sama, kada ka yi, idan kuma yana ƙasa ne, kada ka yi. Mutane masu hankali sun gane wannan. Idan wani abin farin ciki ya same su, ba sa yin alkawari. Suna iya su yi magana amma ba wai alkawari ba. Ko da mutum ya zo ne wajen su, sai su ce daga baya za mu yi magana, amma ba za su taɓa yi ma alkawari ba sai in hayyacinsu ya dawo, sai in wannan farin ciki ya dawo daidai yadda ya kamata a ce ya kasance.